الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Yau muna nawa ga wata ne? Tara ko? Muna tara ga watan Zulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 26 ga watan huɗu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida. Mun tsaya daidai faɗin Allah subhanahu wataala, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Sai Allah ta'ala ya ce, qala rajulani min alladhina yakhafun an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihimul bab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Qala rajulani, sai mutane guda biyu suka ce, minal ladhina yakhafuna, daga cikin waɗanda suke jin tsoro. Wa suke tsoro? Allah ta'ala. Suna jin tsoron Allah subhanahu wataala, ba cikin waɗancan masu jin tsoron suke ba. A wannan tsoron su mai kyau ne, jin tsoron su abin yabo ne. Wato an ce mutane ne guda biyu, Annabi Yusha da kuma Kalib, sunayensu kenan guda biyu. Mushajji'ina liqaumihim, suka faɗa suna masu ƙarfafa mutanensu. Mutane sun yi sanyi, suna ga ba za a iya tunkaran waɗannan gwambaza-gwambazan mutanen ba, guma-guman mutane, ƙattan mutane, ya za mu tunkara su? Sai suka ba su kuzari. Munhidina lahum, suna masu yunkurawa gare su, ala qitali aduwwihim, a bisa su je su yaƙi maƙiyinsu, wa ihtilali biladihim, da kuma ƙwato garuruwansu daga hannun waɗannan azzaluman. Mana su ba su ji tsoro ba. Anama Allahu alaihima, Allah subhanahu wataala yayi ni'ima akan su bi tawfiq, da ainihi datar da su da Allah subhanahu wataala a daidai wannan wurin. Allah ya datar da su ga abin da ya kamata su yi, suka yi gaba dai gaba dai ba tsoro. Duk abin da zai faruwa alheri ne. Duk wanda ya tunkari makiyin shi yaƙi da shi, duk abin da ya faru gare shi to alheri ne. Wal hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn, babu abin da kuke jira gare mu sai ɗaya daga cikin abubuwa mafi kyawu guda biyu, ko dai mutuwa ko kuma mi cin nasara. Idan mutum ya mutu wurin yaƙi domin Allah, ya samu shahada. Idan kuma bai mutu ba ya dawo da ran shi, to kaga ya ci nasara a wurin yaƙi kenan. Ta haka da inda ta wada rataya, in ji Bahaushe. To Allah subhanahu wataala ya yi musu nema da datar da su da yi. Wa kalimatil haqq, sannan Allah ta'ala ya yi musu nema da faɗin gaskiya, fi hadal mawtin, a cikin wannan wurin, al-muhtaj, wanda yake da buƙata, ila mithli kalamihim, ya zuwa irin maganarsu. Wuri kamar wannan to ana neman jarumai marasa tsoro, waɗanda za su yadda tsoro su ce kawai aje a yi. Wa ana malayin bis sabri, kuma Allah subhanahu wataala ya yi nema a gare su da haƙuri da ya musu. Kuma sai an yi haƙuri ake bin Allah, sai an yi haƙuri za a iya dagewa a tsaya a yaƙi maƙiyan Allah. In babu haƙuri, mutum ya gajen dangana sai ya bar wurin. Wal yaqini, kuma Allah ta'ala ya yi ni'ima a gare su da yaƙini, tabbas, ma'ana sun yarda cewa Allah zai ba su taimako. Abinda ake so da yinda kake, ka sama zuciyarka cewa abinda kake so wurin Allah, Allah zai baka. Babu wani abu da ya gagara Allah subhanahu wataala cikin abinda Allah ya ce ka roƙe shi, to babu abin da yake gagaran Allah. Shi wurin Allah komai mai yiwuwa ne, domin inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne a bisa dukkan komi.
Inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah ta'ala yana aikata abin da yake so ya aikata. A wurin dan adam ne za ka zanki kokonto ka samu abu ko ba za ka samu ba, kuma haka nan ne wurin shi ba wurin tabbas ba ne, amma wurin Allah wurin tabbas ne. Ka tabbatar da cewa dukkan abin da kake so, komin girman shi, komin yawan shi, to ka gaya ma Allah ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu idan za mu roƙon Allah, to mu roƙi Allah aljanna babba ta ƙololuwa ta ƙarshe, wadda ba kowa ke samun ta ba sai manyan mutane. To ka roƙi Allah ya baka ita, sai ya baka mana, sai ya sanya ka cikin manyan mutanen kai ma. To aljanna kenan wadda tafi komi girma kuma ta ƙololuwa ta ƙarshe. Wallantana dan abin duniya da bai kai kawo wanda za ka ci yau ka canye gobe shi kenan. Ji ba ce ka mutu ka koma wurin Allah, to me zai gagara Allah subhanahu wataala? To da haka Allah ya musu nema da haƙuri, kuma Allah ta'ala ya yi musu nema da tabbas. Me suka ce ma mutanensu? Udkhulu alaihimul baba, suka ce kai ku shiga wannan ƙofa a kansu, a kutsa a shiga kawai. Fa idza dakhaltumuhu, suka ce masu kai in kun shiga wannan ƙofar, fa innakum ghalibuna, wallahi za ku ci nasara. Ita kuma ƙofar Allah ya ce a shige ta, to in an shige ta to kuma nan cin nasara yake. Ay laysa bainakum, babu abin da ke tsakaninku wa baina nasri kuma alaihim, da tsakanin cin nasarar ku akan su, illa an tajzimu alaihim, sai dai kawai ku yanke akan su, wa tadkhulu alaihimul bab, kuma ku shiga wannan ƙofa akan su, ma'ana ku bi taurin su ku shiga ƙofan. To mutane ne kattan mutane, manyan mutane, ga su da kayan yaƙi, ga su da ƙarfi, sun bi su ƙarfi, sun bi su yawa. To kaga irin wurin da mutum baya da haƙuri baya da yaƙini, sai jikin shi ya sanye ya mutu. Kawai sai ka ji mutum ya ce gaskiya abun baya yiwa. To yaƙi ɗan zamba ne, duk girmansu da ƙarfinsu kuna iya wani abu da za ku tsoratar da su, ka ji gabansu ya faɗi. Baka ga su Khalid dan Walid ba da suka zo yaƙi, kafirai 200,000 muta yawansu, su kuma 3,000, sun linka su so wajen 80 yawa. Su 3,000 ne, su kuma su 200,000, kuma aka yi yaƙin. Khalid dan Walid bai nuna mutane yaƙin ba yiwuwa ba, saboda kai ya kashe ma mayaƙan shi zuciya, kai ya sare masu gwiwoyi, kai ya kashe masu jiki. Yace kawai, ya ce a sauya, na dama su dawo hagu, na hagu su koma dama, na gaba su koma baya, na gaba na baya su koma gaba. Yace muna haka nan kuma muna yin baya. Kafirai sai suka ji tsoro, suka ce kai an karo masu yawa, kuma ku ja baya. Ya ce muna samun wani wuri da za mu laɓewa mu shiga wannan lungun. Kafiran su ma sai suka ta suka ce kun ga so suke su kewayo ta bayanmu, duk yawansu. Su kuma da suka shiga wannan lungun suka ga ba a biyo su ba, suka ce to mu arce mu koma gida. To yaƙi dan zamba ne. To a ire-iren waɗannan mutane su ake buƙata a ire-iren waɗannan wuraren, mutane masu jarumta. Fa idza dakhaltumuhu alaihim, idan kuka shiga wannan ƙofa akan su, fa innahum sayanhazimun, da sannu za su kakkare gaba ɗaya, da sannu za su roshe, da sannu ƙarhinsu zai karewa. Thumma amarahum, sa'an nan suka sake umarninsu bi uddatin, da wani tanadi da za su hiya aqwal udat, wanda ita ce mafi ƙarfin tanade-tanade da za a yi. Duk wani tanadi da za a yi to bai kai tanadin mi ba, imani da Allah subhanahu wataala da kyakkyawan alaƙa ka da Allah. Duk tanadin da za ka, duk shirin da za ka yi, to ka gyara da Allah subhanahu wataala. In ka gyara da Allah to kayanka sun gyaru, al'amarinka ya gyaru, ka ci nasara cikin al'amarinka. Faƙala, sai suka ce wa alallahi fatawakkalu, suka ce to abin da muke so da ku, ku dogara da Allah shi kare kawai, in kuntum mu'minin, In kun kasance masu ba da gaskiya ga Allah subhanahu, in dai kun yarda kun yi imani da Allah, to ku dogara da shi. Fa inna fit tawakkuli ala Allah, saboda a cikin dogaro da Allah subhanahu wataala, wa khususan fi hadha al-mawtini, musamman ma cikin irin wannan wurin, taysiran lil amri, akwai sauƙaƙawa ga al'amari. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙa mai al'amarin shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya ishe shi. Wa nasran ala al'ada, sa'annan kuma cikin dogaro da Allah subhanahu wataala akwai cin nasara akan makiya. Ma'ana ka yarda da cewa ba kai ne za ka kakkarya waɗannan makiyan ba, Allah ne zai taimakon ka. Shine dogaro da Allah. Wadalla hada, wannan yayi nuni ala wujubi tawakkuli, akan cewa dogaro da Allah wajibi ne, ba wani abu ne na in ka ga dama ba. Duk lokacin da ka tinkari wani abu, to ka dogara da Allah. Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai niyya aikata wani abu, to ka dogara da Allah subhanahu wataala. To kenan kaga dogaro da Allah subhanahu wataala wajibi ne. Shi yasa zaka ganin cikin Alkur'ani galibi da Allah ta'ala umarni yake badawa. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Masu imani su dogara da Allah subhanahu wataala shi kadai. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Masu dogaro su dogara da Allah shi kadai. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Fa tawakkal ala alhaqqil mubin, ka dogara da Allah subhanahu wataala wanda yake mai gaskiya, mai bayanin komi. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara da Allah subhanahu wataala rayayye wanda baya mutuwa. To kaga duk umarni Allah subhanahu wataala yake ta badawa, ko dai kaga fi'il amr ya zo ko kuma fi'ili mudari'i ya zo yana tare da lamul amr a cikin shi. Ya nuna kenan dogaro da Allah subhanahu wataala wajibi ne. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu dogaro da Allah cewa law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi. Ku mutane da kuna dogaro da Allah, dogaro da Allah na gaskiya, la razaqakum, da Allah ta'ala ya azurta ku, kama yarzuqu at-tayra, kama yadda Allah ta'ala yake arzuta tsuntsu. Taghdu khimasan wa taruhu butana, suna sammako su je nema abinci, cikin su ba komi, amma kuma in sun dawo zaka ga sun ci sun koshi, kuma har sun ɗauko ma 'ya'yansu wanda za su ba su. Suna da tabbas kullum sun je sai sun samu. Ma'ana suna da dogaro da Allah, irin dogaron da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da irin shi muke yi mu ma da Allah ya ba mu arziki kamar yadda yake ba tsuntsaye. To sai da yawancin mu ba mu da wannan dogaron da Allah subhanahu wataala. Kaɗan daga cikin mu ne muke ba dogaro da Allah muhimmanci a cikin rayuwarmu da Allah subhanahu wataala. To wajibi ne, ba wani abu ne na duk wanda bai dogara da Allah ba to ba mumini ba ne. To ma Allah ya ba da umarni ya ce a dogara da shi. Wala annahu, sannan kuma wannan aya ta nuna cewa lalle bi hasabi imanil abdi, da gwargwadon imanin bawa, yakunu tawakkuluhu, dogarin shi da Allah subhanahu wataala yake kasancewa. Da daidai kudinka daidai shagalinka kenan. Yawwa yawwa, in ka zo wurin mai nama wani $50 zai ba da a yanka mai tsoka biyu ce ci gaba, yana kallo ba yadda za sai dai ta yi shi. Wani kuma zai ba da $100 a samu tsoka huɗu ko biyar ko shidda a bashi. Wani kuma zai ba da jikka. Wani kuma kuna kallo zai zuwa ya ce wannan ƙaho yake so gaba ɗaya nawa za a sai da mutum. Wani wurin kaji ne, wurin zabi ne, zai ɗauki guda ɗaya. Wani kuma kaji yana cewa guda nawa ne duka gaba ɗaya wurin. Ana cewa akwai waɗanda suka abin nan shi, to a hidda masa nasu, sauran duka na sai. A kasan ko nawa yake ce ba matsala, sauri nake yi maza a gyara su, ko nawa ne a gaya mana ko nawa. Ba harkar imani ma haka nan ne. Gwargwadon imaninka gwargwadon dogaranka da Allah subhanahu wataala. Wani imanin shi ya lulluɓe shi tun daga kai har ƙawahu. Wani kuma imanin shi daidai wuya yake zuwa ƙawahuwa, wani daga gaba zuwa ƙawahuwa, wani daga ƙugun shi zuwa ƙawahuwa.
Wani daga cinya, wani daga gwiwa, wani daga kwabri, wani daga digadigai, wani kuma can ƙasa ma imanin yake. To kaga wanda yake da imani ya lulluɓe shi, to dogaro da Allah ma ya lulluɓe shi. Shine malam ya ce wala annahu bihasabi imanil abdi, lalle da gwargwadon imanin bawa ya kunu tawakkuluhu, dogarin shi da Allah subhanahu wataala ke kasancewa. To amma duk da haka nan, duk da wannan kwadaitarwar da aka yi musu, malam ya ce falam yanja fihim hadha kalam, wannan maganan da aka yi musu bata unwane su ba, ba su ci unwaninta ba. Wala nafa fihim malam, ma'ana munafikai ne, ba masu imanin gaskiya ba ne waɗanda ake ma wannan magana. Zargi kuma bai amfani a cikin su ba. Wa qalu qawlal adallina, sai suka faɗi irin magana ta mutane waɗanda suke makaskantan mutane, ƙananan mutane waɗanda qalu suka ce ya Musa, suka ce kai Annabi Musa, inna lan nadkhulaha, muna gaya maka lalle mu ba za mu shiga wannan ƙofar ba, ba za mu shiga wannan garin ba, ma da mu fiha abadan, har abada, in dai waɗannan suna cikinta. Duk waɗannan dumumuwan da ake mu ba gaskiya ba mu yarda ba. Kamar yadda munafukai suka zangi cewa gharra haula'i dinuhum, waɗannan addinin su ne ya ruɗe su lokacin da aka zo yaƙin mai yaƙin Badar, cewa suke gharra haula'i dinuhum, sai Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun Hakim. Duk wanda ya dogara da Allah subhanahu wataala, to Allah mabuwayi ne mai hikima ne. To idan addinin ka bai ruɗe ka ba, me kamata ya ruɗe ka? Ai kamata ka zanki ji kana jin izza da addinin ka, kana ganin babu wani abu da ya kai shi, albarkacin shi Allah yana iya kai ka ko ina da addinin musulunci. To babu sama addini, babu wata ni'ima, babu wani matsayi, babu wata ɗaukaka da ta kai ɗaukaka addinin musulunci. Billahi lazim ba da ɗaukaka addini ba, da yanzu muna na makaskanta wulaƙanta, mu ba komai ba ne. Wallahi wannan zaman ba za mu yi shi ba. Amma saboda addini, addinin Allah ne, Allah ke bayan mu, har za mu samun dama mu zo mu zanna mai karatu. Duniya ta ji mu kuma ba yadda za ta yi. Me yasa? Saboda Allah ke bayan mu. A taba mu a gani, ba wanda zai taba mu. Kafin zuwa addinin musuluncin yaya muke rayuwa? Wulakantattu, kaskantattu muke rayuwa. Ma addinin musulunci shi ya samo mana wannan izzan da wannan ɗaukakai. Da haka duk wanda ya dogara da Allah, ya riƙe addinin Allah subhanahu wataala, to shine maɗaukaki kuma shine mabuwayi a wurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka suka ce a'a, wallahi mu ba za mu shiga ba in dai waɗannan gumaguman mutanen na ciki. Fadhhab anta wa rabbuka, ka tai da kai da Allahnka, da kai da mahaliccinka. Faqatila, ku je ku yaki, inna hahuna qa'idun, lalle mu muna nan zaune muna jira mu gami za a yi kadi ba gani sai an kare an ci nasara ai to sai su tashi shiga, ko kunya ba su ji. Me za ka yi da rayuwa? Ai rayuwa in dai saboda Allah ne subhanahu wataala ba komai bace. Kakka ɗauki rayuwa komai in dai saboda addinin Allah ne. Sai data. Akwai ranar da za ka fanshi abin da ka saida ma Allah subhanahu wataala bi anna lahumul janna, Allah zai baka aljanna. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah subhanahu wataala ya sai daga masu imani rayukansu da dukiyoyinsu saboda Allah zai ba su aljanna. To akwai kama aljanna? Kenan daɗi ne in ka same shi kenan ba zai taɓa kubce ma ba. Sabanin daɗin duniya. Daɗin duniya kubcewa yake, karewa mutuwa kake gabar shi. Amma daɗin aljanna bai kubce maka. Wasu malamai suka ce wato da suka ce faza ba anta wa rabbuka, suna nufin da shi da ɗan uwan shi Haruna shine rabbuka din, saboda suna ganin Haruna shine sama ga Annabi Musa wurin shekaru, ma'ana kai da magajinka ku tai ku yaki. Wallahu ta'ala alam, cikin daidin wanda malamai suke yi kenan. Amma dai zahiri rishin ladabi ne da rishin kunya irin na Bani Isra'ila. Haka ne ko?
Inna hahuna qa'iduna, suka ce lalle mu muna nan zaune muna kallo. Fama ashna hadha al-kalama minhu, malan ya ce babu maganar da ta kai muni irin wannan maganar da ta hito daga wurin su. Ko annabi ka faɗa ma wannan magana, ai kai mummunan magana, ballantana ka haɗo da Allah da ya turo shi. Wa muwajahatuhum li nabiyihim fi hadha al-maqam al-harij ad-dayiq, da kuma tinkararsu da suka yi ma annabinsu fuska da fuska a cikin irin wannan matsayin wanda yake akwai kunci, akwai damuwa, an shiga cikin damuwa ƙwarai. Ga umarni ya zo daga Allah, Allah ya ce a shiga, shi kuma annabi yana buƙatar waɗanda za su kama mai a shiga, shi kadai ba zai shiga ba. Ga mutane tare da shi, dubban mutane, amma duka sun ce ba su yi, sai ‘yan ƙwarori suka ce da su za a yi. Kaga babu wato mummunan magana kamar irin wannan magana, irin wannan lokaci, lokacin tashin hankali, lokacin da zukata suka kawo ga makogwaro, ana ganin ko a mutu ko a rayu, hankali ya tashi. To cikin irin wannan wuri kuma a samu mutane su kwale ma baya su ce ai mun ba za mu yi ba, kasa akwai tashin hankali. Alladhi qaddatil hajatu, wanda buƙata ta kira, wa darura, da kuma larura ta yi kira, ila nusrati nabiyihim, ya zuwa taimakon annabinsu, wa izazi anfusihim, da kuma nuna izzan kawunansu, su nuna cewa lalle su ma mabuwaya ne, mutane ne masu ƙarfi, amma da sai suka yi sanyi. Wa bi hadha wa amsalihi, to da wannan ne da ire-iren shi ya zaharu tafawutu, bambance bambance ke samuwa, suke bayyana bainan sa'iril ummu, tsakanin sauran al'ummomi, wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana ire-iren waɗannan wurare su suke bambanta tsakanin mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummomin annabawa waɗanda suka gabace mu. Irin yadda al'ummomin annaba, wai annabin wa nasu ne, shi suke bi, amma akwai lokacin da za su gaya mai irin wannan muguwar magana. Mu kuma al'ummominmu ba za su gaya manzala irin wannan magana ba. Ma'ana sabon manzala da suke tare ga su ga manzala ba su gaya mai irin wannan magana. Haythu qala as-sahabatu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da sahabbai suka ce ma manzala sallallahu alaihi wasallam hina shawarahu, lokacin da ya shawarce su, fil qitali, aje ayyaki yawma badr, ranar yaƙin Badar, ma annahu lam yuhtamma alaihim, lam yuhattim alaihim, tare da cewa yaƙin ba a wajabta shi a kansu ba, ba a ce dole sai sun je wurin yaƙin ba, zabi ne aka ba da. Me suka ce? Ya Rasulullah, suka ce ya kai manzon Allah, law khutta bina hadha al-bahr, wannan tekun namu, ruwan Maliya ɗin nan, da zaka ce mu kutsa mu shiga mu ce wurin yaki, la khudnahu ma'aka, da mun bi ka tare da shi mun shiga. In mun rayu shi kenan, in ba mu rayu ba, mu dai muna tare da kai, mun yarda, ko ina kace mu shiga, shiga zamu. Walau balagta bina barkal ghimadi, da zaka isa da mu wurin da ake ce ma barakal ghimad, wani wuri ne mai nisa kuma mai wahala. Ma takhallafa anka ahad, wallahi babu wani cikin mu da za ya makara ya kibinka. Wala naqulu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ba za mu faɗa maka kama qala Musa, kama qala qaumu Musa li Musa, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka gaya ma Annabi Musa, idza ba anta wa rabbuka faqatila, ka tai da kai da Allah mahaliccinka ku je ku yaki, inna hahuna qa'iduna, lalle mu muna nan zaune, ba za mu yaki ba. In dai da waɗancan mutane ne, to ba za mu yaki ba. Walakin sai dai mu ce maka za mu, ya Rasulullah, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Ka tai da kai da Allah mahaliccinka ku yi yaki, mu ma za mu kama ma a yaki. Min bayni yadayka, a gaba gare ka za mu shiga mai yaki, wa min khalfika, daga bayanka, wa an yaminika, daga damaka, wa an yasarika, daga hagunka, duk ta ko ina sai mun yaki. Me za mu yi da rayuwa? Alhali ga Allah ta'ala yana kiran mu zuwa aljanna. To kaga su bani Isra'ila sun san lalle wannan ibada ce, kuma an ta yi aljanna, in an mutu aljanna za a samu. Amma kana ga irin bakan maganar da suka gaya ma annabinsu.
Ba kunya, ba tsoron Allah, ba girmamawa, ba ladabi da biyayya ga annabawa. Abinda ba za ka samu al'umman mu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba suna yi. Falamma ra'a Musa alaihi salam, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ga utuwahum alaihi, taurin kansa akan shi, sun kiya sun turje. Qala, sai ya ce, rabbi, ya Allah mahalicina, inni la amliku illa nafsi wa akhi, lalle ni ban mallaki kowa ba sai kaina sai dan uwana kawai. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Haruna, wa da kane ne. Ai fala yadani lana bi qitalihim, ba mu da ikon yaƙasu. Walastu bi jabbarin ala haula'i, sa'annan kuma ni ba mutum ne mai tilastawa akan waɗancan ba, ba zan matsa masu ba in ce lalle sai sun zo an yi wannan faɗan, tun da sun ce ba su to na mallaki ɗan uwana, da ni da ɗan uwana za mu taya mu yi. Fafruq bainana, Allah ka bambanta tsakaninmu, ka rarraba tsakaninmu wa bainal qaumil fasiqina, da tsakanin mutane waɗanda suka hita suka ma tawaye game da umarnin da ka ba su. Ai uhkum bainana wa bainahum, Allah ka yi hukunci tsakaninmu da su. Bi an tanzila fihim, kamar ka sabko a cikin su, min al-uqubati, daga cikin uquba, maqtadat hikmatuka, gwargwadon abin da hikimarka ta kumsa, ma'ana ka yi masa azabar da ta dace da su. Wadalla zalika, wannan yayi nuni ala anna qawluhum, akan cewa lalle maganar da suka yi wa filahum da aikin su, min al-kaba'ir al-azima, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka masu girma, al-mujibati lil fisqi, wadda take sa mutum ya zama fasiki. Annabin Allah ya baka umarni ka ce ba za ka yi ba. To kaga ya nuna maganar da suka yi, suka ce idza ba anta wa rabbuka faqatila, da suka ce lan nadkhula abada, ana cewa ku shiga, suna cewa ba mu shiga. To kabira ce daga cikin kaba'irin zunub, da aikin da maganar su gaba ɗaya laifuka ne manya manya, kuma laifuka ne waɗanda suke kai mutum ya zamanto fasiki. Wato yanzu kai ba mai imani ba ne cikakke ba, mai imani ne tare da fasikanci. Kana da imani amma kuma mi akwai fasikanci tare da kai, saboda baka da ladabi, baka da biyayya, baka san girman Allah ba, baka san girman annabawan Allah ba, baka san girman umarni da aikin da Allah subhanahu wataala ya sanya ka ba. Allah ya kiyaye. Qala Allah mujiban lidawati Musa, sai Allah subhanahu wataala ya ce yana mai amsa dawa Annabi Musa alaihi salam, fa innaha muharramatun alaihim, lalle ita wannan garin da aka ce su shiga, to an hana su shigar ta 40 sana, har shekara 40. Ma'ana duk sai sun kare ba su shiga ba, sai sun mutu suna yawo. Yatihuna fil ardi, za su yi batan kai a doron ƙasa tsawon shekara 40, ba za su shiga wannan garin ba. Sai sun zo za su shiga, sai su bace hanya, sai su koma tsawon shekara 40. Ayin min uqubatihim, lalle yana daga cikin uqubarsu, an nuharrima alaihim, mu hana masu dukhula hadhihi alqarya, shiga wannan garin, allati katabaha Allahu lahum, wadda Allah subhanahu wataala wato ya wajauta masu ita, muddata 40 sana, tsawon shekaru 40. Ga su ga ta fa, amma tunda Allah bai rubuta masu shiga ba, Allah ya haramta masu, shikenan. Sai sun zo kamar sai su yi wani waje, kuma in dare ya same su su huta, da sun tashi maimakon su diba ina za su sai su ƙara shiga daji kuma har shekara 40. Kasan Allah mai iko ne abu sa duk hukumi. In Allah yana maka abu, ba wanda sai ya baka shi, in ya baka kuma wanda sai ya ƙwace maka. To haka Allah yake. Shekara 40 kuma ba irin ta yanzu ba, ko ta yanzu ai tana da yawa. In kana da 40 ɗin, kaga kayan wata 40 ta zo 80 kenan. Ko cewa kai ka shiga ma ba ka shiga, mi za ka yi? Rayuwar ta riga ta ƙare. To bari 40 irin tada, wadda sai an yi shekara 5 a shekarun yanzu sa na samu shekara guda irin tada. Yanzu kuma kaga shekaru dandanin suke abin nan.
Nan da nan suke karewa. Yanzu aka ce ma yaƙin da aka yi tsakanin Saddam Hussein da Saudiya da Kuwait an shekara 30 da wajen bakwai, ka yi mamaki, sai ka diman shekara 20 ne kawai da suka wuce. Wani shekaru ne irin nada, an kusa shekara 40 da yin wannan yaƙin. To haka Allah subhanahu wataala ya riƙe su a cikin wannan dajin saboda sun ma Allah taurin kai. Allah subhanahu wataala sai ya masa sakayya da irin taurin kansu. Ba so suke su shiga garin salin alin ba, Allah ya ce to ba ku ba shiga garin. Wa tilkal mudda, a cikin wannan lokacin kuma aidan yatihuna fil ardi, za su yi tabacewa a cikin ƙasa, ai la yahtaduna, ba za su shiryu ba, ila tariqi ne zuwa hanya ba. Wala yabquna mutma'innina, wala yabquna mutma'innina, kuma ba za su wanzu suna cikin natsuwa ba, ba za su ga hanyar shiga garin ba, kuma babu kwanciya hankali tare da su. Wadi uqubatun dunyawiyya, wannan uquba ce ta duniya Allah subhanahu wataala ya kama su da ita. La'alla Allah ta'ala, tana yi wa Allah subhanahu wataala kaffara biha anhu, ya masu kaffaran zunubin da suka aikata tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Domin ita uquba ta duniya, Allah subhanahu wataala in ya ga dama da ita sai ya karkare ma zunubinka. Uqubar da take rayuwarka ta duniya, kana da kuɗi, ka yi rishin mutunci, ka yi rishin arziki, ka ƙiba kowa, ka riƙe, ka riƙe, Allah ya talauta ka, to tana yawan ne ya zama uquba gare ka, ya zama kafara gare ka, a yafe maka. Muna ganewa ko? Ko kuma ka rena mutane, baka ganin darajar kowa, irin mutane ne waɗanda kawai ɗan jijji da kai, kuma kai ba kowa ba ne, kai baka da komi, amma kallon kowa kake kawai mutumin banza. To sai Allah subhanahu wataala ya maganin ka, ya zannar da kai shekara kai shekara 25 ko 30 kana ta jiya, sai an kai sai an hiddo ka ko gida a zannar da kai kana ta kallon masu wucewa. In ka yi sa'a sai Allah ya karkare masu zunubanka da wannan wahalar da kake tasha. In ka yi sa'a kenan, ka rishin sa'a kuma wala azabul akhirati akbar. Ta lahira tana ce wadda ta hikiro tana jiranka. Allah ya kiyaye. Wa dafa anhum, kuma Allah subhanahu wataala tana yi wa ya tunkuɗe masu uqubatan a'zama minha, uquba wadda take mafi girma da gare ta. Wa fi hada, a cikin wannan dalilun, akwai dalili ala anna al-uqubata ala dhanbi, akan cewa lalle uquba akan zunubi qad takunu, tana iya kasancewa bi zawali ni'matin mawjuda, da gushewa wata ni'ima wadda ke ga hannunka, wadda akwai ta. To Allah ta'ala ya tashi kama ka da zunubin da ka aikata, to Allah yana iya ƙwace ma wannan nemar da kake cikinta. Uquba dai uquba ce, saboda kayi laifi, kayi zunubi. Abin da ya sa ka kai zunubin shine wata nema da kake ciki, sai Allah ya ƙwace neman. In kai wani babban ma'aikaci ne, sai Allah ya sa a sauke ka, ka dawo kana neman ma'ina wace ma'aikata za ka samu ka zanki tuka mota ma. Ba Allah ba ne shi ya baka, na gara ma sai ya ƙwace abin shi mana, domin ya baka baka gode ba, ka tsaya kana ta girman kai, kana ta kallon mutane saman ruwa kawai, kamar kai kama kanka, alhali Allah ya maka. Au ko kuma daf'i niqmatin, wato tunkuɗe wata azaba, qadin aqada bi sababi wujudiha, ta riga ta kullu, ko qadin aqada sababu wujudiha, mabarin samuwarta ya riga ya tabbata. Aw ta'khuruha, ko kuma jinkirta ta ila waqtin akhar, zuwa wani lokaci. Bada Allah subhanahu wataala kamar yanda saboda zunubi yana iya ƙwace ma, yana iya gusar da wata nema ko wata baiwa ko wata kyauta da yama, to kuma Allah subhanahu wataala yana iya tunkuɗe ma wata azaba wadda sharuɗanta sun riga sun cika, kawai jiran ta ake yi, amma sai Allah ya ingije ma ita zuwa wani lokaci. Yanzu dai ba za ta same ka ba, amma gaba tana yiwa ta same ka. Duka hikimomi ne na Ubangiji Allah subhanahu wataala. Wala Allah malam ya ce tana yiwa alhikmata fi hadhihi almudda, wato hikima a cikin wannan lokacin, an yamuta aktharu haula'i, mafi yawan waɗannan duk su mutu. Alladhina qalu hadhihi almaqala, waɗanda suka faɗi wannan magana. Kai ka san shekara 40, ai ka san mutanen da za su mutu a cikin ta yawa gare su. Yanzu nan da shekara 40 Mutane kana iya tuno mutum 100 waɗanda kaɗai ka tuno ba duk sun mutu. In wani ya tuna ma kuma sun yi haka ne, kuma shi ma ba zai iya tuno su duka ba. Tsakanin maza da mata, tsakanin yara da matasa, da gwaraza da dattijawa, za ka iya kilgawa da kanka nan da shekara 40. In kai kana da shekara 60 misali, kana iya kilga mutum 100. To shine malam ya ce tana yiwa wato mafi yawan waɗannan waɗanda suka yi taurin kan, wanda Allah ya ce ba za su shiga wannan garin ba tsawon shekara 40, tana yiwa mafi yawan su duk su mutu. Shine hikima cikin wannan. Alladhina qalu hadhihi almaqala, waɗanda suka faɗi wannan muguwar magana ga Allah subhanahu wataala, as-sadira, magana wadda ta yi to an qulubin, daga zukatan da la sabra fiha, babu haƙuri a cikin su, wala thabata, kuma babu tabbata a cikin su. Ko kuma zukata abin da ake so haƙuri ake so, haƙuri akan bauta ma Allah, dagewa akan a tsaya a bauta ma Allah subhanahu wataala. Ka san hwarawa kowa yana iyawa, amma a kare da kai wannan ba kowa ke iyawa ba. Likullin ila shawil ula harakat, walakin azizun fil rijali thabatu. Duk lokacin da aka ce za a fara abu, za ka ga ana ta ruguguwa ana shiga, amma a tsaya a daɗe ana yi sai gaskiya. Ana buƙatar haƙuri, kuma ana buƙatar juriya, ana buƙatar tabbata. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya da suka yi imani, ku yi haƙuri, ku yi juriya, ku tsaya, ku tabbata kan addinin Allah subhanahu wataala, ku ji tsoron Allah saboda ku ci nasara a cikin rayuwarku. To waɗannan mutane waɗanda suka faɗi wannan muguwan magana ga Allah da annabin Allah, babu haƙuri ga zukatansu, kuma babu tabbata a cikin zukatansu. Bal qad alifatil isti'bada li aduwiha, sun riga sun saba yin bauta ga makiyansu. Ma'ana sun riga sun rena kansu, suna ganin makiyansu ne kadai, kamar yadda muke da yawa daga cikinmu muke ganin ba abin da muke iyawa inda ba tura za su yi mamushi ba. Akwai da yawa da mutane da jikinsu ya mutu da aka ce an kace alaka da France, to shi kenan ya za mu rayuwa. To ya muke rayuwa da Allah wata tsiya muka zama da muna tare da ita? Me muka samu? Me aka ba mu? Waye mai kuɗi cikin mutanen France? Me muka samu tun da muke? Kuma da an kace mu'amala da su ka ce wai sai an ga yadda za a rayuwa. Da ya ake rayuwa? Muna tare da ita ake cewa mu ne baya, duk duniya mu ne ƙarshe. Sai da muka fara ƙwatar kanmu daga hannunta ɗin ne, sa'annan muka fara shiga can gaba gaba. In muna tare da ita yi hallaka za mu kashe mu za ta yi gaba ɗaya. To muna da irin wannan tunanin, yadda take mutum haka muke mu ma mutane. Duk abin da za ta yi ma muna iya yi. Waɗannan tsala-tsalan gidajen da ta gina a Fari, wanda ake cewa babu birni wanda ya fari tsaruwa, ya mai tana iya koma haka nan muna da kishi. Arzikinmu ba ne, kuɗinmu ne ake ɗauka a shi a wannan tsarin. Mu kuma gamu da kuɗin ba za mu iya yi ba saboda Allah. To irin shi ne malam ya ce qad alifat, waɗannan zukata nasu sun riga sun yi sabo da alisti ibada, yin bauta li aduwiya ga makiyansu. Sun ɗauka kawai su ba za su iya komai ba sai dai makiyansu yi. Walam takun laha himamun, ba su da waɗansu himmomi turaqiha, waɗanda za su ɗaukaka su ila ma fi irtiqa'uha, ya zuwa abin da a cikin shi akwai ɗaukaka zukatan nasu. Tura sun riga sun kashe mu jiki, sun ce ba mai komi sai an mu, ko ba haka ba ne? Sun riga sun gama da mu kawai, sun ce ba mai iyawa, kuma mun yarda. Radina qismatal jabbari fina lana ilmu walil juhali malu. To bai kamata ba mu ɗauka da abin da suke iyawa mu ma muna iya yin shi. Da suke kera motoci mu ma muna iya kera motoci. Yadda suke da motoci Peugeot da wane ne, mu ma muna iya kirkiro namu zan ki kerawa. Me ba za mu iya ba?
Ilimin mukan masu ilimin mu sai dai su kare haka kawai cikin karatu. Su kuma nasu su kare wurin kere-kere, wurin sana'o'i, su kashe mama kamfanoni su je su raye nasu. Duk wata basira ta ka in kai wani ɗan abu mai yake a kama ma abin ya haɓaka ya girma, sai a ce ma wannan ɓata lokaci ne kakka yi, wannan ta'addanci yake kawowa. In ka kera jirgi sai a kashe ma jiki. A ce daga haka ne 'yan ɗaliban su ma suka yi har suke bama-bamai suna tada. To me haɗa mu da 'yan ɗaliban? Mu 'yan Nijar ne. Shi wanda ya wannan bai ma san su ba. Me ya haɗa shi da babban bai yi jirgi ya yi, sai ku kama mashi zuwa kera jirgi wanda za a yi zanki balaguro cikin Nijar ba tukuna. Kuma da kuɗi yan kaɗan, a yi ƙira kuɗi yan kaɗan, ba sai an sha wahala ba, sai mun je mun ɗauko na miliyar kaza ba, da 'yan miliyan 200 mu sai zo ya kera mana jirgi mu zanki hawan abu, amma sai mu ce ba mai. Duk da haka suka fara rayuwarsu. Duk abin da zai kawo mana ɗaukaka ba mu san shi, sai dai ɗaukaka wasu muke so. Wa uluwiha, da kuma abin da a cikin shi akwai ɗaukakar su, to za ka ga duk ba su so. Wali tazhara, kuma saboda ta bayyana nashi'atun jadida, wato wasu masu tasowa sabi, ta tarabba uqulum, hankulansu za su samu tarbiyya ala talabi qahri al'ada, abu samu murkushe, neman murkushe makiya. Haka ya kamata a ce kullum yadda suke tunani mutanen su ba su samu, duk yaran su an samu su kyaman mu, kin mu da rena mu da cewa mu kan burwai muke, ba mutane ba ne, kuma da arzikin mu ake tinkaho da shi ake duk wani ci gaba, amma an cire ma 'yan ƙasa son mu. Maki a ce mutanen da kuke gani baƙaƙe, Allah ya aje musu arziki ƙasashen su, shine muke ɗaukowa muna kawowa nan wurin. Da in kun gansu ku girmama su, ko ba wannan. Sai dai mun ga bature ya hito da ɗan gajeren wando yana yawo cikin garin Mara, mai ta kallon shi, yanzu haka wancan mai ilimi ne, ta burge mu. Shekarun baya ma yawo ake ana tabin shi, ana tabin shi da gajeren wando da horar cinyar shi ga hili, malam ko kunya ba shi. Allah ya kiyaye. Wa adamul istibad, da kuma ainihin rishin yin bauta gare su, mancewa da cewa lalle su manyan mu ne. Wa dhullil mani min as-sa'ada, da kuma wulakanci wanda yake hana samun ɗaukaka. To duk saboda irin wannan ya faru, kuma wannan ya faru ne ga irin waɗannan zukata waɗanda suke ganin cewa wanda ya tahi ya tahi kenan, ba yadda za a iya dawo. A'a, ɗaukaka ta Allah ce, Allah ne yake ɗaga wanda ya ga dama. Ka neme ta. Allah ta'ala ce duk wanda yake neman ɗaukaka ta Allah ce, neme ta wurin Allah, Allah zai bashi. Su ma waɗannan da kaga sun samu ɗaukaka, waye ba su? Allah. Allah ya samu dace. A kira sallah. Malam ya ce walamma alima Allah ta'ala, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya san cewa anna abdahu Musa, lalle bawan sha annabi Musa alaihi salam, fi ghayatir rahma, yana cikin matuƙar tausayi alal khalqi akan halitta. Ka san annabi da yanda yake ya fi kowa tausayi, ya fi kowa jin kai, ya fi kowa taimako, ya fi kowa hali na ƙwarai ta inda annabi yake. Khususan qaumahu, musamman ma mutanen shi, yana matuƙar tausaya musu, saboda ya san mutane ne hatsabibai, mutane ne masu haɗari, tantiran mutane ne, ba su raga ma kowa ba, amma duk da haka nan yana tausaya musu. Shi yasa haƙuri sai annabi. Mutumin da zai gaya ma bakan magana kuma ka ci gaba da haƙuri da shi, kasan sai annabi yake iya wannan. Ce ya Musa lan nu'mina laka, kai Musa ba za mu yi imani ka hatta nara Allah jahra, sai mun ga Allah kuru-kuru ka gwada mu shi, ba za mu ƙara yi. Ga su kuma tare da shi cikin irin wannan tahiyyace suke gama annabi Musa haka. Wannan cikin irin wannan dimuwar da ake fa a nan din ma ba su raga mashi ba. Ga Allah ya gama su da hukuma sun kasa ganin gari, amma suke ce ba annabi Musa ba sai ka gwada mu Allah.
Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, lan nasbira ala ta'amin wa kai ba za mu yi haƙuri akan abinci guda ba ma. Cikin wannan hadimuwa, cikin wannan dimuwa, Annabi Musa ya roka masa Allah cewa Allah ka saukar masu da abinci guda biyu wanda babu wahala a cikin shi, abincin tsuntsu da kuma ruwan darba. Su ci abincin nama ne gasasshe kawai su ci su koshi, sa'annan su sha ruwa, suka ce ba su so. Cikin wannan ɗimuwar da ake, ana cikin hallaka ba, cikin kamun Allah ake, amma suke gaya ma Allah bakan magana. Amma dai da haka nan su annabawa daban suke da mutane, akwai tausayi. To Allah ta'ala ya sa Annabi Musa cikin matuƙar tausayi yake akan halitta, musamman ma akan mutanen shi. Wa annahu, cewa lalle Annabi Musa Allah ya san rubbama so da yawa raqqa lahum, zai tausaya gare su. Wahtamalathu shafaqa, kuma tsananin tausayi da tsoro zai ɗauke shi alal huzni alaihim, akan bakin cikin abin da zai samu su, fi hadhihi al-uqubati, a cikin wannan azaba da Allah zai musu. Allah ya san cewa Annabi Musa ya iya damuwa da irin wannan jarrabawa da Ubangiji Allah subhanahu wataala zai samu su da ita. Aw du'a lahu, ko kuma yin addu'a gare su bi zawaliha, da ainihin gusar da wannan uquba. Allah ya sa Annabi Musa yana yin roƙon Allah cewa Allah subhanahu wataala ya yi haƙuri ya jaye musu wannan uquba, ya roƙi Allah subhanahu wataala. Duk abu ne mai yiwa. Kadiba ga Annabi Musa ba, Annabi Isa alayhi salam, kadiba ga abin da mutanen shi suka yi, suka ce mai Allah ne, suka ce mai dan Allah ne. Amma ƙarshe Annabi Musa cewa, Annabi Isa cewa ke in tu'adhibhum fa innahum ibaduka, in ka masa azaba Allah bayin kai. Bayan sun ce ma Allah fa yana da kishiya, su ne kuma yake cewa in an yi masa azaba bayan wa in taghfir lahum, in kuma ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, Allah kai mabuwayi ne mai hikima ne. To me kawo maganar gafara in ba dan annaba suna da wata irin zuciya wadda ta sha bamban da ta mutane ba? Ma anna Allah qad hattamaha, tare da cewa hukuma Allah ya riga ya yanke ta kawai sai ta same su. Fa qala, sai Allah subhanahu wataala ce fala ta'sa 'ala alqaumil fasiqin. Allah subhanahu wataala ce kada kai bakin ciki akan mutane fasikai, ai la ta'saf alaihim wala tahzan, kada kai bakin ciki, kada ka damu akan su. Me yasa? Fa innahum qad fasaqu, lalle su sun riga sun zama fasikai kawai, mutanen banza ne, mutanen wohi ne. Wa fisquhum, fasikancin su, iqtada, ya hukunta wuqu'a ma nazala bihim, faruwa abin da zai sauka gare su. La zulman minna, ba wai zalunci ne da gare mu ba, mun zalunce su ba ne. Saboda haka Allah ta'ala ya ma Annabi Musa rigagi cewa kakka roke ni in raga musu, ƙyale su kawai. Hukumar da za a musu kawai za su yi ta yawo cikin daji batan kai shekara 40. To batan kai ko na gidanka aka ma na yini guda baka ga gidanka ba, ai hukuma ce. Wani tsoho da muka ta yi wata shekara muka ta yi Makka, kasan ɗakunan otal dairi ɗaya ne kawai. Shi ya je masallaci ya dawo, kawai ya ga ɗaki kawai sai ya faɗa, sai ya ga mutane ba in ɗakin su ba ne. Aka ce ba nan da ɗakin kawai hita. Ya ƙara kewayewa ya faɗa ɗakin, aka ce ba. Ya ƙara kewaye, ya ce kai na ne ɗakin mu? Mutane suka ce ina muka sani, mu mu san ɗakin ka ba. Shi tun da ya ga ɗakuna iri dai kawai ɗaki da ɗaki ɗaki ne. Da in ya je ya dawo kawai sai ya dawo wannan wurin, kuma ya ƙi shiga kowane ɗaki sai wannan. Da in ya je sai ya shiga wannan ɗaki. To wata ko irin wannan aka maka ko minti 10 kai ka bace baka san inda kake ba, ai ba daɗi. Allah ya kiyaye. To saboda haka Allah subhanahu wataala yana ma mutane hukuma ne da gwargwadon abin da suka yi. Allah ta'ala bai kama mutane sai da wani mugun aiki da suka aikata. Hukuma kuma ta Allah subhanahu wataala kala kala ce. Kaga su irin wanda Allah ya musu cikin daji, Allah ya bar su kawai, ba wani abu aka saukan musu ba, su ci su sha a cikin wannan yanayin ba. Annabi Musa roƙa masa Allah ya ce a zaki sauko masa abinci, aka saukar, suka ci suka koshi suka ji daɗi, suka ce kai ba masu son shi. A gaya ma Allah abinci suke so irin wanda suka sani a cikin gari ga kahin su zo wannan dajin.
Allah ya ce to shikenan, kun kusa isowa gari, ku je ku ga yanan cikin gari. Albasa ce da adas da wane ne, ku je ku yi ta ci da kabewa. A gani wannan nama ne gyararre sai dai ka ci, wannan kuma sai ka yanka shi, kuma sai ka sa kuɗi ka sayi. Ba ka ta ka iske kawai an baza albasa ana sai da ka kwashi ki, ko kabewa ko adas ko alkama, ko ba haka ba, ko wake, da abin da ka iske kasuwa sayin shi za ka yi. In kana da kuɗi a baka, in baka da kuɗi kai ta zama da yunwa. To sai suka zaɓan ma kansu wahala akan jin daɗin da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya zaɓan masu. Allah subhanahu wataala ya raba mu da irin halayensu. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ka yabe mana, Allah ka sa mu gyara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.